Yawan gafara, alwadudu mai son bayansa. Wato soyayyar da Allah yake wa bayi ba ta wasa bace. Wato saboda san da Allah yake wa mutane da ƙaunar da yake musu, yayin da mutum yake laifi, in yana laifin nan Allah ciwo yake ji, baya jin daɗi. Amma yayin da ya tuba sai Allah ya yi murna da tubarsa, kamar yadda wani hadisi tabbatacce, hadisin sahihi Muslim, wanda malam Nawawi ya faɗe shi a cikin Riyadus Salihin, ya ce yayin da bawa yake laifi in ya tuba to Allah yakan yi murna da tubarsa fiye da mutumin da yake kan raƙumi a dokar daji, kuma duk abin da ya mallaka yana kan raƙumin, raƙumi yadda shi ya gudu, kuma bai san gabar ba bai san yamma ba. Ya ɗeba tsammanin samun raƙumin, sai ga raƙumin ya dawo, yana dubawa sai ta shi rungumi raƙuminsa saboda tsananin soyayya da ƙauna da farin ciki da murna da yake ta wannan raƙumi. Ya ce ya Allah, bawa na ne kai, ni ne Ubangijinka. Wannan kuskuren da ya yi, to murnar da yake yin nan, ya ce Allah bawansa. To yayin da mutum yake laifi ya tuba, haka Allah yake murna. Idan kana laifi kaga Allah yana son ka kenan. Shi yasa Allah da ya zo a cikin suratul Baqara yana tsara ko yana zana mutanen da yake so, sai da ya fara da masu tuba, ce inna Allah yuhibbu tawwabin.
Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin.
Inna Allah yuhibbu tawwabin, lalle Allah yana son masu tuba, suna laifi su gane suna laifin nan, wa yuhibbul, wato su tuba su bar wannan laifin, wa yuhibbul mutatahhirin, yana son masu tsarkin da ba su taɓa yin laifi ba. Saboda haka shi Allah al-ghafurul wadud ne, kuma yana tsananin soyayya ga bayansa. Soyayya ita take sa kana son mutum har baka so wani abu ya taba shi. Wato ka lura da in mutum yana da mata, ai yana kishin ta ko? To Allah kishin da yake wa mata in ta je ta yi zina, ko namiji in ya je yi zina, fiye da ɗayan ku yake kishi akan matarsa. Wata rana wato manzon Allah yana zaune a cikin majalisa, sai ana ba da labari matar wani ta yi lalata. Mutumin ya zo yana tambayar manzon Allah, mutum ya samu mutum, wani mutum a tare da matarsa, malam me zai yi? Ko ya Rasulullah, me zai yi? Sai annabi ya ce masa, to abin da ya kamata yi a wannan lokacin, sai ya nemi shaidu a shaida a gansa turmi da tabariya, in an kama shi sai ya masa haddi. Shine Umar bin Khattab yana gefe ɗaya, idanunsa ya furfuto, ce ya Rasulullah, kuma mutum ya samu matarsa tare da wani kuma ya ƙyale shi sai ya nemi shaidu? Yace ni ne fille markai zai. Shine manzon Allah, sahabbai suna ta jin mamaki, ya ce kuna jin mamakin Umar da wannan kishin nasa? Suka ce eh. Sai ya ce to wallahi ana gairu minhu, ni na fi shi kishi, ni na fi Umar, ni na fi Umar abin da yake faɗan nan, ni kuma Allah ya fi ni. Wato yayin da bawa ko baiwa take zina, to Allah yakan yi bakin ciki da damuwa, saboda shi alwadudu ne, abin da duk zai bata wani Allah baya so, shine alwadud. Sai kuma Allah ya ce menene malam?
Zul arshil majid.
Zul arshi ne, ma abocin al'arshi ne, almajidu, wato al'arshin nan wanda yake babba, wato al'arshi na Ubangiji, wato al'arshin Ubangiji sama yake da komai, wato ya fi komai girma. Wato shi yasa Allah ya ce wasi'a kursiyuhu samawati.
Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard.
Wato kursiyu na Ubangiji inda yake dora kafarsa kawai ya fi girman samai da kasai, inda Allah yake dora kafarsa. Wato kamar yadda hadisin Annabi ya fassara mana, al-kursiyyu mawdi'ul qadamaini, kursiyu inda Ubangiji yake dora daga digansa ne kawai. Ina ba ta an gane. Kursiyun kuma da Allah ya ce wanda Allah yake sama da shi, wato wanda shi ne Allah yake ga wani ar-rahmanu alal arshi stawa, wato shi Allah ya daidaita akan al'arshin sa, daidaiton da ya dace da shi, ba hawa ba, ba zama ba, mu san irin yadda yake ba, shi dai yana sama da al'arshi, haka ya gaya mana. Sannan kafarsa tana kan kursiyu, wannan kan shi manzon Allah ne faɗa, an kai musu mu nuna maka gurin Abu Buhari. Manzon Allah ya ce al-kursiyyu mawdi'ul qadamaini, kursiyu ɗin nan gurin kafafuwa ne na Ubangiji, zai yana ta sama da al'arshin sa, sannan kafafuwansa suna kan kursiyu. Sama da al'arshin ne kuma sanya yake ba, domin wani ya zo ya tambayi Imam Malik ya ce ar-rahmanu al-arshi stawa, kai ba stawa ya Rasulullah? Allah mai rahama ya daidaita kan al'arshi, to ya aka yi daidaita kan al'arshi? Shine Imam Malik ya ce masa al-istiwa'u ma'lum wal kayfu majhul was su'alu anhu bid'a. Yace daidaito akan an san shi, amma yadda yake ne ba mu sani ba, tunda shi ce alal arshi stawa ya daidaita kan al'arshi, yadda ya daidaita zama ne yayi, kwanciya yayi, kishin gida yayi, yayi zana ba mu sani ba, yana dai kan al'arshi kawai ya ce. Mu kuma haka za mu faɗi. Amma kursiyu da ya ce manzon Allah ya ce shine gurin daga digan Ubangiji, wannan za mu iya faɗi. Ina fata an gane ko. Sai Imam Malik ya ce akhrijuhu fa inni ara hadha mubtada, ina ganin wannan dan bid'a ne. Saboda haka almajidu ɗin nan da ya ce Wato wasu daga cikin manyan malamai kamar Malam Hamza da Malam Kisa'i da Malam Imam Asim suna cewa Abdul Arshil Majidu. Sauran malamai kuma an ce Abdul Arshi Al-Majid, wato Al-Majidu yana komawa ga Allah kenan. Innahu, shi Allah, huwa yubdi'u wa yu'id. Yubdi'u fi'l mudari' marfu wal fa'il damir mustatir taqdiruhu huwa yaqulu ila huwa al-ula, ko yana koma akan huwa tawarku. Wa yu'id ma fi'l mudari' marfu wal fa'il damir mustatir taqdiruhu huwa yaudu ala huwa al-ula. Ina fata an gane ko? Sai ya ce kuma fa'alul lima yuridu ko? A ina zuwa. Wato zul arshil majid, wato ma abucin al-arshi, wato zu ɗin nan har yanzu, wato abin nan ma'abuci, wato zu, wato mubtada marfu wa huwa mudaf, al arsh mudaf ilayhi majrurun bil kasra, al majid wato sifatun lidu, wa zu yaudu ila huwa al ula. Ina fata an gane, an ce zul arshil majid a wannan qira'a kenan. Amma qira'ar jumhur zul arshil majidi, wato ma abucin al arshi al majid wanda yake mai girma, al majidi da kisra, wato kamar qira'a su Imamu Nafi da su Ibn Amir da su Abu.